Kamar yadda kuka sani, a daidai wannan lokaci wannan matsala da ta faru a jihar Sokoto, wato matsalar Deborah wacce ta yi ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine dai ya fi yawo a kafafen sada zumunta. Jiya ma mun samu ɓullar labarin ɗan takarar shugaban ƙasar nan a jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, ya ce wannan bayani da aka rubuta na alawadai da wanda suka aikata wannan aika-aika, shi ba shi ya rubuta ba, ma'aikacinsa ne mai kulawa da shafukansa na zumunta, don haka ma ya kore shi.
Every tweet has to get my approval. Unfortunately, this tweet, because I was traveling all over the country, did not have my approval.
To bayan haka kuma akwai wata mata wacce ta wallafa bidiyo akan cewa abin da wannan yarinya ta aikata lallai babban kuskure ne. To ita ma wasu 'yan uwanta waɗanda ba musulmi ba sun mata ta, don haka ta sake yin bidiyo ta sake muryan wannan yarinya a lokacin da ake gaya mata cewa ta yi kuskure. Ta yi kuskure, tana maganan cewa ita ba ta kuskure ba. Ga dai muryar ta ku ji kamar yadda ta saka.
Let's start listening. I want to play you the voice of Deborah. Let me play you the voice of Deborah before going on with this video.
Holy Ghost fire, ba abun da zai faru da mu. Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna, ba wai an yi group din ga don ture ture abubuwan banza ba ne fa.
Banza.
We do pass you in akwai test, in an bada assignment a tura, ba wai abubuwan banzan da za ku ta tura.
Banza again.
Don Allah din mi an zo ana ba.
That Ruba. And somebody was underground, somebody was at the background warning Deborah to stop. Deborah has caused so much trouble now that some of the Igbo traders has lost their shop.
Ita wannan mata ta ci gaba da cewa lallai TikTok kafa ce wacce take da matuƙar amfani, domin a cikin minti 30 kawai bayan ta saka bidiyon ta sai ya zama ya bi gari, har wasu ma suna ƙoƙarin su yi mata barazana. Ta ce ya zama dole ne iyaye su riƙa jawa 'ya'yansu kunne su san irin maganganun da za su riƙa yi. Sannan bugu da ƙari ma take cewa ai ita wannan yarinyar tana da laifi, domin me a jihar Neja ne aka haife ta, wanda tana cikin arewa ne jihar Neja, ta san al'adu da addinai da bambance-bambancen da suke arewa, don haka menene dalilin da ya sa ta aikata wannan? Yanzu gashi ta jawo Inyamurai da yawa sun rasa shagunansu sakamakon wannan abin.
Deborah has caused so much trouble. Deborah was born in Niger State. She knew very well, even if she's a Christian, even if she was a Christian, she knew very well that she's not supposed to do what she just did. Parents, let me repeat, parents, teach your children control. And you guys that are Christians, first of all, I expect you to come out and
Abin su koya musu tarbiyyar shiga mutane. Kamar yadda take cewa ita tana ganin 'yan uwanta Kirista ba kamata yayi su fito su fara maganar zanga-zanga ba, kamata yayi su fito tukuna su Allah wadai da abin da ta aikata. Bayan sun yi wannan ne shine sai su nemi wani maslaha ko kuma 'yancinta da aka taka a matsayinta ta ɗan adam. A cewarta ita fa Deborah ɗin nan ta riga ta mutu, ba dawowa za ta yi ba, saboda haka ba su fitowa cewa za su yi zanga-zanga sai an yi kaza, zanga-zangan shin za ta dawo da ita ne, ko ya kamata a fara tunanin ya za a ci gaba da zaman lafiya a duniya? Shi dai wannan lamarin ya ja hankalin jama'a da yawa ta kowace fuska. A hakan ne ma wasu masu iya magana ko kuma a ce masu wayan kare Deborah suna cewa wai ai ita Deborah din a lokacin da ta aikata wannan abin ba ta da hankali ne. To sai dai shi ma limamin babban masallacin Abuja, Sheikh Ibrahim Makari, ya amsa musu wannan maganar da cewa su ma yaran da suka aikata wannan aika-aika a daidai lokacin an taɓa musu inda ya cire musu hankali ne. To koma dai menene, yana da kyau mu girmama addinin juna, kamar yadda babban malamin nan shahararre Sheikh Dahiru Usman Bauchi magana akan cewa dole ne mabiya addini su girmama addinin junansu, su guje shiga hurumin da ba nasu ba.